Hakuri kar da ka daina, kake tare da Rabba, ka zama mai zarfin nazari, a sannan za ka ci riba.
Mai haƙuri kar da ka daina, kana tare da Rabba, ka zama mai zurfin nazari, a sannan za ka ci riba.
Mai haƙuri kar da ka daina, kake tare da Rabba, ka zama mai yin nazari, a sannan za ka ci riba.
Rabbi nake sawa fari, sarkin da shi ne sarkin sarakai, shi ne ɗai Allahu ya Rabba ne. Duk inda zan je in na faɗi shi za yi mini tsani. Dogaro da kai kaɗai na yau Allah, da min in zamo babba.
Allah ka ƙara salati gun Rasulina mai girma, wannan da ka ba Ƙur'ani ya isar gurin al'umma. Akan hakan ya yi gwagwarmaya, manzan ya sha fama, ya juriya a cikin haƙuri, kashi muna cin riba. Mun zo a yau za mu yi waƙa, haƙuri muka ɗauko. Bayan dogon nazari muka gane shi ne farko. Komai za ka yi sai in akwai shi za ka yi ƙarko. Ka tsarkake zuciya ka ji ɗan uwa, mahasada ba za su cimma ba. Allahu shi ne ya faɗi cikin Ƙur'ani mai girma. Inna Allaha ma'a sabirin, wurare na ji su da dama. Wanda ya ɗauka ya dace, ‘yan uwa ku gwada kuma. A sani za ku gari ba.
Wanda ya yi ma abin sharri, karkabi shi da sharri,
kai kuma yi masa alkhairi sai ka kai labari.
In ka zamto cikin hakan shida a yi maka tari.
Ko da husuma ce ta haɗa ko ba za ka zama rasa shaida ba. Kazalika gun aiki wallahi sai ka jure.
Idan kana son ka zamo daban cikin su ka daure.
Na yi gumi wayo Allah, wasu sun kace na zare.
Amma hakan bai sa gajiya ba ko a ce mun sare.
Manyan masu saka zama jego gare.